Ƙaunarta Nake, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim.
Sai da ya fita ne ma gabanta ya faɗi. Tana tunanin kada dai wajen yarinyar can zai je, duk da ta san abin da ta taka, amma zuciyarta ba ta gama nutsuwa ba 100%, tana tsoro kada ta je a samu kuskure aikin da ta yi ya kasa yin tasiri. Ji take yi kamar ta tashi ta bi bayan shi, don ta tabbatarwa da kanta kan part ɗin za shi ko a'a. Da ƙyar dai ta tanƙware zuciyarta ta yi haƙuri ta koma ta kwanta, tana zubar da hawayen baƙin ciki. Ɗaya daga cikin ɗakunan barcinsu ya buɗe ya shiga. Ɗakin a gyare yake tsaf, sai ƙamshin air freshener yake yi, duk da ba cika shigar shi suka yi ba. Kwanciya ya rigingine yana kallon saman ɗakin, kamar mai son tuna wani abu. Barci yake son yi sai dai ya kasa yin hakan, idan ya tuna Zainab na cikin gidan shi a matsayin matar shi. Sai dai ya kasa kai kanshi wajenta, don bai san da wanne idon zai fara duban ta ba a sabon matsayinta da Allah ya ba ta. Tunani yake kawai ya yi kwanciyar shi, ba sai ya je ba, sai dai zuciyar shi ta kasa aminta da hakan da yake son yi. Zainab ce fa yarinyar da yake jin ta har cikin zuciyar shi. Babu ta yacce za a yi ya iya barinta ta kwana ba tare da ya je ya duba ta ba. Shi ma a karan kanshi ya san ba zai taɓa samun natsuwar zuciyar shi ba, idan har ba zuwa ya yi ya ganta ba. Don haka ya miƙe ya sanya kayan shi ya fita. Bai same ta a falo ba, don haka ya nufi bedroom ɗinta. Tura ƙofar ya yi ya shiga cikin ɗakin bakin shi ɗauke da 'yar siririyar sallama. Ina zaune a kan gado na miƙe ƙafafuwana, sai na jingina bayana da allon gadon. Saƙonnin da aka yi mini nake dubawa wanda yawanci na fatan alkhairi ne daga abokan karatuna. Ɗagowa na yi jin sallamar Yaya Injiniya. Amsa sallamar ne kafin na maida ƙafafuwana ƙasa na gyara zamana. "Ina yini?" na ce kaina a ƙasa. Shigowa ya cikin ɗakin sosai kafin ya ja stool ɗin gaban madubi ya zauna, yana ƙarewa ɗakin kallo. Har aka yi jeren aka gama bai shigo ba, don ko kayan da ya zuba ma Yaya Binta kawai ya ba wa kuɗi, ya ce ta zo ta duba abin da babu ta siyo, a saka. Bayan isha'i ya kawo kayan da aka siya mata daga gidansu kenan. Shiru duk muka yi kowa da abin da yake saƙawa a cikin ranshi. Kamar daga sama na tsinci muryar shi yana tambaya na, na ci abinci? Girgiza kaina kawai na yi, ba tare da na buɗe baki na yi magana ba. "Me ya hana ki cin abinci bayan an kawo kuma? Ko wanda aka kawo ne bai yi miki ba?" Nan ma girgiza kaina ne kafin na ce, "Kawai ba na jin yunwa ne shi ya sa ban ci ba." "Kin ci wani abu ne halan?" "Mm kawai na ce. Sosai ya kalle ni kafin ya ce, "Tashi mu je mu ci abinci don ni ma yunwar nake ji." Ya miƙo mini hannayen shi yana jiran na kama. Ban iya kama hannun nashi ba, na dai miƙe tsaye kamar yadda ya buƙata. Wucewa ya gaba na bi bayan shi. Zama ya a kan tebul ɗin kafin ya ce, "Sai kin samo plate da spoon ko?" Kicin ɗin na nufa na tsaya ina ƙare mishi kallo, don sosai ya burge ni. O ni Zainu, wai ni ce ke da mallakin wannan gidan da ko a mafarki ban taɓa zaton samun makamancin shi ba. Drawers na hau buɗewa har na samu inda aka ajiye plate. Na ɗebo guda biyu, na ɗauko spoon da serving spoon. Sai tire na wanke su kafin na ɗora plate da cokulan a kan tire ɗin. Na ɗauka na fita. A kan tebul ɗin na ajiye. Ban kai ga zama ba ya ce mini, "Ki duba firij akwai ruwa ki ɗauko." Komawa na kicin ɗin na buɗe firij ɗin na ganta a haƙe da robobin ruwa da na lemu. Babbar gorar ruwa na ɗauko sai kwalin lemon Five Alive na ajiye. Wani tire ɗin na ɗauko da cups na wanke kafin na shirya ruwa da lemon. Na ɗauka na fita. Zama na bayan na ajiye tire ɗin a kan tebul. Bubbuɗe warmers ɗin ya hau yi. Guda ɗaya soup ne naman kaza a ciki, sai sauran kuma white fried rice ne da nama da vegetable soup. Ni ina ganin soup ɗin kawai zan sha, don haka kawo mini soup bowl. Tashi na yi na koma kicin ɗin. Na wanko soup bowl ɗin na kawo mishi. Har ya zuba soup ɗin ya fara sha ban taɓa kwanukan abincin ba. Tsayar da cin abincin ya yi ya kalle ni kafin ya ce, "Oya zuba abinci ki ci ina kallon ki." Har ga Allah ban ji ina son cin abincin ba. Ga shi nema yake yi ya takura mini da sai na ci abincin dole. Ban san lokacin da na turo baki ba na ja plate ina zuba abincin kaɗan ba da yawa ba, don tabbas ya takura mini. Don dai babu yacce zan yi da shi ne. "Iye, ni kike turo wa baki gaba Zainab?" Kunya ce na ji ta kama ni don haka na yi maza na sunkuyar da kaina. Ina jin kamar ƙasa ta buɗe na shige. Girman Yaya Injiniya.
Ya wuce na yi mishi irin haka, sai dai ban san sanda na yi hakan ba saboda takurar da ya yi mini. Basarwa ya yi kamar bai lura da halin da na shiga ba ya ce, "Ki ci abinci fa, ki samu ki je ki kwanta don dare ya yi." Ɗaukar spoon na yi na ɗibi abincin na fara ci. Ga mamakina sai na samu kaina da cin abincin sosai, don ba ƙaramin daɗi girkin ya yi ba. Bayan mun gama na tattara kwanukan na kai su kicin. Da ina neman plate na ga wasu robobi irin na sakawa a firij, don haka su na ɗauko na wanke kafin na juye ragowar abincin na saka a cikin firij ɗin. Sai da na wanke kwanukan tsaf kafin na bar kicin ɗin. Ga mamakina yana zaune a nan inda na bar shi. Yana ganina ya miƙe yana cewa, "Maza zo ki rufe ƙofarki ki tafi ki kwanta, ni ma kwanciyar zan je na yi. Sai da safe kenan." Kaina kawai na iya ɗaga mishi ganin ya nufi hanyar fita daga falo. Kenan nufin shi ni kaɗai zan kwana a nan? Ni da ya ce zai tafi ya kwanta na yi zaton ɗayan ɗakin zai shiga ya kwanta, ashe shi part ɗin ma gaba ɗaya zai bari. Makulli na sa na rufe ƙofar kafin na karkashe fitilu na koma ɗaki. Zama na yi kawai a kan gadon ina tunanin ta yacce zan iya barci ni kaɗai ba tare da ina jin motsin kowa ba. Na san dai a daren nan da ƙyar idan zan iya rintsawa, sai dai ko idan gwanin iya satar ne ya yi nasarar ɗauke ni. Ban san lokacin da barci ya ɗauke ni ba, sai farkawa na yi na ga gari ya yi haske sosai. Tashi na yi zaune, addu'ar tashi daga barci ɗauke a bakina. Na ɗan jima a zaune a kan gadon har sai da na gama wartsakewa, kafin na tashi na faɗa bathroom. Wanka na fara yi kafin na yi buroshin haƙorana na fito. A gaban dressing mirror na zauna na yi duk wasu shafe-shafe da na saba, kafin na shirya cikin wani very soft material, ɗinkin siket da riga ne. Turare na sanya. Bayan na gama shiryawa na hau tattare-tattare a ɗakin. Store na je na ɗauko tsintsiya na hau shara, duk kuwa da babu wani datti a gidan. Ban wani jima ba na hattama aikin, tunda ba wani datti ne da wurin ba. Agogo na kalla na ga ƙarfe 9 har ta yi. Haba, shi ya sa na ji ina jin yunwa, don na saba da karyawar safe. Ko ba zan ci wani abu mai nauyi ba sai na sha tea. Don haka yanzun ma kicin na nufa na ɗauki kettle na ɗauraye, kafin na jona ruwan zafi. Idan ban manta ba a cikin one of the drawers jiya na ga kayan tea, don haka na hau buɗe-buɗe har na gano inda suke na fito da su. Firij na buɗe na fito da ragowar soup ɗin jiya, na saka a tukunya na kunna cooker na ɗora ina ɗumamawa. Kamar knocking na ji ana yi. Kasa kunne na yi sosai na tabbatar knocking ƙofar dai na ji ana yi. Fita na yi na koma ɗaki na ɗauko babban mayafi na suturta jikina, tunda ban san waye a wajen ba, kafin na je na buɗe ƙofar. Yaya Suleiman ne a tsaye riƙe da basket ɗin kayan abinci a hannun shi. Matsawa na yi ya shigo daga ciki kafin na juya na bi bayan shi. Ina cewa, "Ina kwana Yaya Suleiman?" "Lafiya lau Anty Zainab, an tashi lafiya, ya kwanan baƙunta?" Ɗan murmushi na yi na ce, "Lafiya lau alhamdulillahi." Zama na yi a kan kujera ina cewa, "Jamila ba ta biyo ka ba?" Dariya ya yi ya ce, "Yanzu da sassafe ne za ta zo muku gida. Kin san halinta ai, har na fito ba na jin ta tashi daga barci." Lalle kam, ai zan ga ranar da Jamila za ta haƙura da barcinta na safe. Ga nan abinci Hajiya Babba ta ce a kawo miki. Godiya na yi sosai na ce ya ce Hajiyar na gode. Bayan ya tafi na tashi na ɗauki basket ɗin abincin na kai kan tebul. Kwanukan ciki na fitar kafin na buɗe. Soyayyen dankali ne da ƙwai sai farfesun naman rago, da kuma kunun gyaɗa a flask ɗin ruwan zafi. Kicin na koma na juye ruwan zafin da na dafa a flask, sai na kashe wutar murhun. Plate da cup na ɗauka na fita. Zama na yi a kan tebul ɗin na yi kyakkyawan breakfast, kafin na tattara kayan na kai kicin na ajiye. Tabbas akwai buƙatar a fita da abincin nan a bayar, sai dai kasancewata baƙuwa a gidan ya sa ban yi hakan ba. Zan dai jira shigowar Yaya Injiniya, sai na yi mishi maganar. Komawa na yi ɗaki na hau shirya kayana a cikin wardrobe, don jiya ba duka su Jamila suka shirya mini ba. Suna cikin aikin Yaya Suleiman ya zo, don haka suka ajiye suka bi shi. Ban samu na gama gyara wurin ba sai 11. Wash Allah! Na koma na zauna, don na gaji ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokacin Yaya Injiniya ya shigo cikin ɗakin da sallama. Sai da na amsa kafin na rusuna na gaishe shi. "Lafiya lau Zainab, da fatan kin kwana lafiya." "Da lafiya" kawai na amsa shi na ja bakina na tsuke. Shiru ne ya ratsa ɗakin na wasu mintuna. Har wannan lokacin yana tsaye a bakin ƙofa.
Shi bai ƙarasa shigowa ba cikin ɗakin kuma bai fita ba. "Akwai abinci fa, Hajiya Babba ta aiko da shi," na ce ganin shirun namu ya yi yawa. "I'm okay, yanzun na gama breakfast." "Amman kika ce Hajiya Babba ta aiko da abinci, kenan ba a shigo miki da shi daga cikin gida ba?" Ni dai shiru na yi don ban san amsar da ta dace na ba shi ba. Ina ganin dai ganewa ya yi ba zan amsa shi ba ya sa shi canza maganar da "Babu wani matsala dai ko?" Na ce "Um, ok, ni zan fita, sai na dawo kenan." Na ce "A dawo lafiya, Allah ya kiyaye." "Amin, na gode," ya ce kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Zamewa na yi na kwanta a kan gadon ina sakin ajiyar zuciya. Haka nan tun da maganar auren nan ta ɓullo duk lokacin da zan ga Yaya Injiniya, gabana sai ya yi ta faɗuwa. Na rasa ta inda wannan tsoro na babu gaira babu dalili ya ɓullo. Ranar yau throughout ni kaɗai na yini, na ɗauka ma su Jamila za su leƙo ni sai na ji su shiru kuma. Sai na ji duk zaman ya ishe ni wallahi. Ko da dai ban cika son hayaniya ba, ban kuma cika son zama wuri ɗaya ni kaɗai ba, ba na jin motsin kowa. Ga shi kuma nan tun da na zo ban ga gilmawar wani mutum da baya ga mai gidan ba. Sai dare ya shigo, ko zama bai yi ba ya yi mini sallama tare da cewa na rufe ƙofata kamar dai jiya. Har na yi kwanaki 3 a cikin gidan nan babu wani da ya leƙo ni. Kullum ne dai da safe Yaya Injiniya zai shigo mu gaisa, haka nan da dare zai shigo ya yi mini sallama. Baya ga haka babu wani abu da ke ƙara haɗa mu kuma. Ni har zaman ya gundure ni wallahi. Na matsu mu koma school. Ko na samu nake fita daga wannan gidan da nake jin shi tamkar prison. Dama tuni na ce wa Yaya Suleiman ya faɗa wa Hajiya Babba a dakatar da kawo mini abinci haka nan don yana yi mini yawa, nakan rasa yacce zan yi da shi. Tunda ni kaɗai ce ga shi ba baƙi nake yi ba bare na samu su cinye, kuma na ga ina da komai a store na dangin kayan abinci, har kayan miya ma duk akwai a firij. Don haka gara nake yin girkin da kaina, ko babu komai zai dinga ɗebe mini kewa a kan zaman shirun da nake yi. Wani abu da ya ƙara ɗaure mini kai shi ne, yau kwana 4 kenan period ɗina ba ya da alamar tsayawa. Ni da bana wuce kwana 3 na yi na gama, ga shi har pad ɗita ta taho ƙarewa. Ga wani irin rushing da nake yi, ni abin har tsoro yake ba ni. Waya na ɗauka na kira Jamila. "Amarya kin sha ƙamshi. Zainabu Abu Zainu uwar alheri. Ta Yaya Ismail ba da kanki a sare. Ki je gida ki ce ya faɗi," ta ce tana dariya. Tsaki na yi na ce, "Babu wani daɗin baki da za ki yi mini, bayan tun da kuka kawo ni kuka ajiye ba ki ƙara waiwayata ba." Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya ta ce, "Kai ku ji mu da mata, to me zan zo na yi miki? Wa ya ce miki ana zuwa gidan amare haka kurum mutum ya je ya gano wa idanuwanshi abin da ya girme musu? Sam ba da ni ba." Kwafa na yi na ce, "Babu komai, lokaci na nan zuwa ai zan rama." "Sai dai ki rame Hajiya. Ni don ki ji ma na faɗa miki ba na gayyatar kowa gidana daga kai ne. Don time ɗin da ya kamata a bar mutum ya more da mijinshi, su saba da juna ba za a bari ba sai an wani kwaso jiki an kawo musu ziyara don gulma da tsegumi." "Au haka ma za ki ce?" "Eh mana. Ke yanzu da muka ɗaga miki ƙafa ba ki ga amfanin hakan ba saboda Allah." Dariyar yaƙe na jin abin da ta ce. "Don Allah Jamila ki zo. Idan kuma za ki zo ki taho mini da pad, tawa ta ƙare." Na canza maganar zuwa wani wuri don ba na son waccan hirar da ta ɗauko. "Pad kuma? Har yanzu ba ki gama period ɗin ba? Na ɗauka kwana 3 kike yi." Ke ma dai kya faɗa, ni kaina abin nan ya ɗaure mini kai. Ga shi da yawa yake zubowa ko irin alamun zai ɗauke ɗin nan ma bai fara yi ba. Kuma fa kin san ba ma a lokacin zuwan shi ya zo ba. Amma abin da mamaki, wannan period kuwa na lafiya ne? To wa ya sani ne? Idan har ya kai gobe bai tsaya ba zan kira Dr. Habiba na yi mata complain. Nan akwai yiwuwar sai na sha magani tukunna zai tsaya. Eh, hakan ma ya yi. Bari na tashi na shirya kada ki yi ta jira na tunda kin ce pad ɗin ta ƙare ko? Ki tanadar mini abin daɗi. Tare da Jamila muka yini yau, har dare. Sai na ji da ma kada ta tafi, don sosai ta ɗebe mini kewar zaman kaɗaicin da nake ciki. Ga shi ni ba gwanar kallo ba bare na yi. Na kira Dr. Habiba na yi mata bayanin matsalar period ɗina da har yau kwanaki 6 amma bai tsaya ba. Sunan maganin da zan nema ta faɗa mini. Muna gama waya na yi wa Jamila text na sunan maganin. Na ce ta siyo ta kawo mini. Babu jimawa kuwa sai ga ta ta zo. "Wai har yanzu period ɗin bai tsaya ba?" Na ce mata ni kaina abin nan ya dame ni. A takure nake ƙwarai da gaske, bare da yake zubar da yake yi mai yawa ne.
Ba irin yacce ya saba zuba ba ne. Amma me Yaya Ismail ya ce ga shi har za ki gama kwanakinki 7 period bai ɗauke ba. Ban san sadda na galla mata wata uwar harara ba na ce, ko za ki je ki tambaye shi. Ina ga ba za ki rasa samun amsarki daga wajen shi ba. Wo ki rufa mini asiri na mutu maza su kai ni. Ta ce tana riƙe baki. Amma da gaske ba ki ga ya dace ki sanar a gida ba a haɗa da roƙon Allah? Ni fa period ɗin nan naki tsoro yake ba ni. Haka nan nake ganin kamar ba normal jinin haila ba ne ba. Tunda ma dai ya zo ba lokacin zuwan shi ba, kuma ya ɗara kwanakin shi bai tsaya ba. Ga shi dama sai da kika shigo gidan shi ma ya zo, kamar irin tare kuke ɗin nan. Allah ko wani lokacin sai in ta tunani, dole da akwai wata a ƙasa. A'a fa Jamila, kada ki manta da faɗar Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka idan ma akwai wanda zuciyarki ke zargi gara tun wuri ki cire. Domin kuwa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Besides ni na fi bayarwa gajiya ne ya juya mini shi, tunda ai yana yin hakan. I'm sure idan na sha maganin zai ɗauke. Kada ki wani damu. Tunda kika ce haka na bar maganar. Allah ya sa a dace ya ɗauke idan kin yi amfani da maganin. Amin na ce ina miƙewa tsaye. Kin ga mu shiga kicin mu gwada yin milky cake ɗin da na koya a online classes ɗin da na ce miki na shiga. Wallahi very detailed classes take yi kamar a gabanki take yi. Haka za ki ji. Ga shi kuma babu tsada. ₦800 ne fa sai ki ji kamar kyauta ta koyar da ke. Dan ana ƙaruwa da ita matuƙa ƙwarai da gaske. Tashi ta yi tana cewa tabbas ni ma shaida ce. Dan na taɓa shiga class ɗinta na koyon donut. Namban ta na yi losing shi ya sa ban san za ta yi wannan ɗin ba. Ai da na shiga. Amma yanzun ma ba ta ɓaci ba. Tunda kina da namban sai ki bani insha Allah zan yi mata magana ni ma na yi joining. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.